Ƙasar Iran ta zartar da hukuncin ɗaurin shekaru 10 ga tsohon jami'in IAEA, hukuma mai kula da tattara makaman nukiliya, biyo bayan zarginsa da laifin leƙen asiri. Shugaba Trump ya bayyana ganawarsa da Shugaba Putin a Alaska a matsayin tattaunawar da bata amfanar da komai ba. Amurka ta ƙaddamar da farmaki a kan tekun Pacific a kan wani jirgi take zargin cewa jirgin masu safarar miyagun ƙwayoyi ne. Assalamu alaikum, sunana Sadiq Mahabir, mai gabatarwa Arewa Presenter. Abin lura, wannan rahoto bai kasance ra'ayi ba, face tsantsar gaskiya daga rahotannin da manyan gidajen jaridun duniya suke wallafawa. Farawa da gida Najeriya, jagoran ƙungiyar tawaran nan ta IPOB, Mazi Nnamdi Kanu, ya gurfana a gaban kotu a wannan rana. Sai dai a yayin gabatar da shari'a, jagoran ya nemi cewa dukkanin lauyoyinsa su kauce daga kare shi, yayin da ya buƙaci cewa shi ne yake buƙatar kare kansa da kansa a yayin zama a gaban kotu. Da yake babban alƙalin da yake jagorantar shari'ar ya umarci Kanu akan ko yana buƙatar kariya daga lauyan gwamnati, sai dai Kanu ya musanta buƙatar kariya daga lauyan gwamnati, da bayyana cewa yana da buƙatar zai kare kansa, idan da buƙatar neman wani lauya zai sauya a nan gaba, inda aka tabbatar da cewa wanda yake kare shi, babban lauya mai mukamin SAN, ya janye daga kariyar da yake masa a shari'ar, yayin da ragowar lauyoyin ma suka janye daga kariyar da suke wa Mazi Nnamdi Kanu. Sai dai Kanu a ɓangaren sa ya yi kira akan kotun cewa ba ta da hurumin sauraron shari'arsa, hurumin da ya jima yana ƙara nanata wannan ƙorafi nasa. Daga Washington DC, shugaban ƙasar Amurka Trump ya bayyana cewa tattaunawarsa da ta gabata a Alaska tsakaninsa da shugaban Rasha Putin ba ta amfanar da komai ba, inda ya bayyana cewa duk da tattaunawar da ta gabata, al'amuran da suke wakana tsakanin rikicin Rasha da Ukraine bai dakata ba, duk da takunkumin da yake fitowa da ƙasashen tarayyar Turai akan al'amarin. Shugaba Trump ya bayyana wannan jawabin ne a gaban 'yan jarida a cikin fadar mulki ta Washington DC, inda shugaban ya bayyana cewa duk da takaddama da kuma ƙarin takunkume-takunkume da yake fitowa daga ƙasar ta Amurka na baya-bayan nan akan manyan kamfanonin mai Rasha da kuma tarayyar Turai, hakan bai sanya Putin ya saduda tare da janyewa daga yaƙin da yake gudanarwa a yankunan ƙasar Ukraine ba. Masana sun bayyana wannan furici da cewa tattaunawa tsakanin shugabannin guda biyu tana samun cikas duk da buƙatar ƙasashen yamma na son kawo maslaha da zaman lafiya a kan rikicin da yake gudana. Abin lura, wannan rahoto yana nufin bayanan gaskiya waɗanda gidajen jaridu da kuma hukumomi suka wallafa, bai danganci ra'ayi akan mai wallafa ba. Rundunar dakarun sojin ƙasar Amurka sun ƙaddamar da wani hari a kan tekun Pacific a yammacin ƙasar Amurka, wanda ya kasance karo na takwas amma kuma karo na farko a kan tekun na Pacific, inda ƙasar Amurka ta danganta jirgin da jirgin masu safarar miyagun ƙwayoyi zuwa ƙasar ta Amurka. A yayin wata sanarwa wanda hukumomi a ƙasar Amurka suka fitar, sun bayyana wannan harin a matsayin wani yunƙuri na daƙile safarar miyagun ƙwayoyi daga ɓangaren kudancin ƙasar Amurka zuwa ƙasashen duniya. Shugaban Amurka ya ƙara da cewa zai iya bayyana yaƙi kai tsaye da dilolin miyagun ƙwayoyi matuƙar suka ci gaba da kawo barazana ga abubuwan da suka shafi tsaron ƙasar Amurka. Masana game da harkokin tsaro sun bayyana wannan sabon mataki na ƙasar Amurka ka iya ƙara tsaurara matakai a gurin yaƙi da miyagun ƙwayoyi domin shigar su ƙasar Amurka. Sai dai a ɓangare guda, an ayyana abin na iya kawo wani sabon sauyi game da ƙasashen Latin Amurka wanda suke kallon wannan hari a matsayin wani sabon martani daga hukumomi a ƙasar ta Amurka. Abin lura, wannan rahoto yana nufin abubuwan da hukumomi suka wallafa daga ƙasar Amurka da kuma Latin Amurka, bai shafi ra'ayi ko kuma abin da mai wallafa ya gabatar a ƙashin kansa ba. Daga ƙasar Iran, hukumomi a Tehran sun zartar da hukuncin ɗaurin shekaru 10 ga tsohon jami'in hukumar na mai kula da binciken makaman nukiliya ta IAEA a ƙasar, biyo bayan zarginsa da wallafa bayanan leƙen asiri ga ƙasar Birtaniya, kamar yadda matarsa ta furta. A cewar matarsa Sa'ida Varsti, mijinta Jalilian ya kasance ya yi aiki a ɓangaren makamashin nukiliya, binciken makamashin nukiliya na ƙasar Iran har tsawon shekara 9, yayin da ya riƙe darakta na kula da magunguna a fannin nukiliya. Sai dai ya kasance an tuhume shi tun a cikin shekarar 2024 a watan Agusta, wanda bayyana cewa an kama shi tare da tsare shi, an gudanar masa da shari'a ba tare da amincewa ko kuma lauyan da zai tsaya masa ba. Ta bayyana cewa an tsare mijin nata na tsawon watanni tare da hana shi yin hulɗa da iyalinsa, inda bayan samunsa da wannan zargi kotu ta yanke masa ɗaurin shekaru 10 a gidan yari ba tare da wani zaɓi ba. Sakamakon tsawo da bidiyon nawayi, zan kawo muku cikakken rahoto akan wannan labari a cikin bidiyo na na gaba.